أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ya ƴan uwa musulmai na cikin wannan majamu'a mai albarka, Adda'i ila Da'awati Amirul Wa'izina, maza da mata, manya da yara, manya-manyan malamanmu da kuma ƴan uwanmu ɗalibai, dukanmu ine mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, kafin gabatar da karatun, ina mai ba da uzuri da ba da haƙuri bisa saba lokacin karatun. Gashi dai kusan Asabar ne ya kamata, ina jin yadda aka ajiye din ne ake yin karatun, to kuma sai ya zama na karatu dai ya tafi ga kawai lokacin da aka samu dama. Kuma duk da dai na san ganin cewa majamu'ar mu ce kuma mu ne a ciki, da wannan yar shagwabar da ta sa har wato nake ga zan iya ma yin karatun ko da ba lokacin da na ajiye din ba. Amma dai muhim a hammu dai shine rashin samun lokacin da uzurrurruka da suka yi yawa, da abin da Bahaushe yake cewa in duka yayi yawa na kakan kare. Al'amura sun yi yawa, sai dai Allah ya ba mu sabati ya taimaka mana. To insha Allah a cikin karatunmu na nahawu na Ajurumiya mun kwana a shafi na wato a 9 ne, inda yau insha Allah za mu tashi shafi na 10 a kan fasali kenan insha Allah. To a gurguje sai mu shiga karatu. Malai ya ce bismillahir rahmanir rahim. Faslun, wannan fasali kenan. Fasali ya zo ya sanar da mu al-mu'rabatu. Me ake nufi da al-mu'rabatu? Su ne abubuwan da ake musu li'irabi. Abubuwan da ake musu li'irabi. Kar mu manta mun fita daga cikin fasali wanda yake karanta mana ma'arifati alamatil i'rab, daga wannan fasalin muka fita. To yanzu kuma za mu shiga abubuwan ma da ake yi musu mene li'irabi din. Abubuwan da ake musu li'irabi kenan. A Ramlatu, da zo ki kunna min saboda wutar wannan sun abin nan, samun maganin sauro ya fara damuna, ina karatu sauro kuma yana damuna. A sa saboda na ga wutar fankar ta abin nan, wannan din mata kamar ta yi wannan ne, wutar kamar ba ƙarfi ne. Zo ki kunna min da Allah. To muna cikin al-mu'rabatu, wato ma'ana za mu karanta abubuwan da ake mal irabi din. Wannan kenan. Kuma kar amanta shi ma al-irabin mun karanta shi inda muka ce al-i'rabu huwa taghyiru awakhir al-kalimi liktilaf al-awamili ad-dakilati alaiha lafzan aw taqdira. To yanzu kuma za mu shiga abin da ake wal irabi din. To su abubuwan da ake wal irabi ismani, sun kasu kashi biyu. Sun kasu kashi biyu. Wannan kenan. Ismun yu'rabu bil harakati. Akwai kashin farko da za a kawo wanda aneman li'irabi ne da harka. Kashin farko ba aneman li'irabi ne da harka. Kuma harkan nan kun riga kun santa, su ne abin da ya shafi a rufu'a, abin da ya shafi ga sunan dai abin nan kamar rufu'a, nasba, yawa jarra ko yawa sai jazma. Wayannan su ne wanda kuma kun sani cewa raf'a ɗin nan a damma shine alamar raf'a. Damma ba shine alamar raf'a, shine muke ce mata rufu'a. Sannan kuma alfatatu ita ce alamar mai nasba. Sannan kuma kun sani alkasratu, kisra kenan, ita ce alamar jarra. Kuma kun sani sukuni shine alamar jazma. To yanzu za mu karanta wannan kashi na farko wanda ake mara li'irabi da harka, kamar a ce aimar rufu'a, ko kuma a ce aimar fataha, ko a ce aimar kisra, ko a ce aimar jazma, shine ɗauri kenan insha Allah. To sannan kuma akwai kashi na biyu, wa qismun yu'rabu bil hurufi. Akwai kuma wani kashin da shi kuma ana man li'irabin ne da harufa, ba wai da harka ko fata ko rufu'a da za a gansu ba. A shi za a yi mar li'irabin ne da harafi, kaga ila a yi mar da waw ko a yi mar da ya.
Ko aimar da alif, to duka dai ko da nuni duka za a gani. To kowanne zai bamu kashi-kashi, duk za a ji su insha Allah. To zai ɗauki na farkon wanda ake mara li'irabi da harka ya fare mana bayani akai. Malam ya ce fallazi yu'rabu bil harakati arba'atu anwa'in. A fallazi yu'rabu bil harakati arba'atu anwa'in. To waɗanda ake musu li'irabi da harka nau'i huɗu ne, ma'ana sun kasu huɗu, sun kasu kashi huɗu. An fahimta ko? Gaba ɗaya kansa shi abin da ake yi wa li'irabin an kasa su biyu. Akwai kashin da ake musu li'irabi da harka. Na biyu akwai kashin da ake musu li'irabi da harufa, wanda za mu ji harufa ɗin. To sai aka ɗauki wanda ake mar wato li'irabi da harka ɗin shi kansa ya kasu kashi huɗu, arba'atu anwa'in, nau'i nau'i huɗu ne. Kaga dai na ɗaya al-ismul mufradu, akwai suna mufradi, suna wanda yake mufradi, to wannan anemar li'irabi da me da harka. Kamar misali kace ja'a Muhammadun, to kaga an yi Muhammadun ismun mufrad, Muhammadu ya zo, ja'a Muhammadun, kaga ja'a fi'lu madin mabniyun alal fatati, Muhammadun fa'ilun marfu'un bi dammati zahira. A gani to kaga yanzu an mar harka da me, da an mar irabi da me, da rufu'a, tunda kai ma ka ce Muhammadun fa'ilun marfu'un, abin yi rufu'a da me, da damma. Kace ra'aitu Muhammadan, ka gani ra'aitu fi'lu madin mabniyun ala sukuni litisalihi bi ta'il mutaharrika, at-ta'u damiru muttasil mabniyin ala dammi fi mahalli raf'i fa'il, Muhammadan maf'ulun bihi mansubun bi fathati zahira. Ka gani ra'aitu bi Muhammadin, marartu bi Muhammadin, alba'u harfu jarrin. Ka gani Muhammadin kaga ammar kisra saboda zuwan ba. To haka haka to ismi wanda yake mufradi ane masa mene li'irabi da harka. Ɗaya kenan. Sai na biyu wa jam'u taksir, sai jam'i taksiri kamar da kuka sani, karyayyen jam'i, kamar rijalun, ka gani rijalun, ka gani yawa. Misali ka ce yawa yawa, ka ce rijalun kaza in ya zo a mubtada kenan. Ka gani ra'aitu rijalan, marartu bi rijalin, kaga an masa li'irabi da harka, ko ay rufu'a ko kisra ko nasba, duka dai. To wannan na biyu kenan a cikin kashi na farko wanda ake mara li'irabi da harka. An faɗi ɗaya suna mufradi an neman li'irabi da harka, ga na biyun jam'i takasiri shi ma an neman li'irabi da harka, saura ƙwaya biyu. Na uku wa jam'ul mu'annafi as-salimu, sai jam'i mu'annasi salimi, ma'ana jam'in mace wanda yake lafiyayye. Kamar me kenan? Kamar ka ce a kalaqallahu samawati, ka gani kalaqallahu as-samawati, khalaqa fi'lu madin mabniyun alal fath, Allahu fa'ilun marfu'un bi dammati zahira, as-samawati maf'ulun bihi mabniyun alal khasri fi mahallin nazbi, maf'ul fi mahallin nazbi. Ka gani li'annahu jam'u al-mu'annisu ko al-mu'annasu as-salim. Ka gani as-samawati, ka gani maf'ulun bihi mabniyun alal kasri li'annahu jam'u mu'annas as-salim. To kaga an malli irabi da me da harka, domin fataha ne zai yi, to sai aka gina shi akan kisra saboda me jam'i ne mu'annasi salimi. Kamar da za mu ji a cikin karatun, shi jam'i mu'annasi salimi ane masa wato ane masa fataha ne da gina shi akan kisra, kamar yadda kuma ana yi mar jarra din da kisra din, duka dai za mu ji. To ma'ana dai muhallin shahid mu gane cewa jam'i mu'annasi salimi ane masa harka, ane masa li'irabi da me da harka. To sai na hudun, Tunda ya ce mana arba'atu anwa'in. Na huɗu, wal fi'lul mudari'u, sai fi'ili mudari'i allazi lam yattasil bi akhirihi shay'un, wanda wani abu bai sadu da ƙarshen sa ba. Wani abu bai sadu da me? Da ƙarshen sa ba. Fi'ili mudari'i kenan. Kamar da kace a wato yawa, wal fi'lul mudari'u allazi lam yattasil bi akhirihi shay'un, kamar da kace yadribu, yadribu, kaga yadribu, kaga menene? A yadribu yana duka. Kaga ni fi'lun mudari'un marfu'un bi dammati zahira, yadribu wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu huwa. Ka gani yadribu, kaga ƙarshen buɗin bai sadu da wani abu ba. A babu nunu tawkidi saqila, babu ko babu nunu tawkidi kafifa, haka kuma ba wani abu da ya sadu da shi misali. To irin wannan ba wani kuma abubuwa dai da suka zo suka sadu a ƙarshen duka babu. To duk fi'ili mudari'i wanda ƙarshen sa wani abu bai sadu da ƙarshen sa ba, to shi ma ane mal irabi ne da harka. Yawa, kaga yanzu nan ya ɗau rufu'a. Yawa, amma inda lam za ta zo, kaga ka iya cewa lam yadrib, kaga yanzu yayi sukuni da zuwan me? Da zuwan lam, an masa li'irabi da sukuni, sukuni kuma harka ne. Ka gani, ka gani? To irin wannan dai. Yawa, lan yadriba, haka dai. To wannan kenan shine na hudun, wal fi'lul mudari'u allazi lam yattasil bi akhirih shay'un. Wannan kenan. A na'am. Wannan kenan. To a mun faɗi wannan guda huɗu, wal fi'lul mudari'u allazi lam yattasil bi akhirihi shay'un. To sai malaka cewa wa kulluha turfa'u bi dhammati wa tunsabu bil fatahati wa tukhfadu bil kasrati wa tujzamu bis sukuni. Duk wannan abin da muka faɗa guda hudun nan, suna mufradi, jam'i taksir, jam'u al muannas as-salim, al fi'l al mudari'u allazi lam yattasil bi akhirihi shay'un, kulluha dukkan ta turfa'u bi dhammati, ane mata rufu'a ne da damma, wa tunsabu, ane mata nasba bil fatahati da fataha, wa tukhfadu, ane mata khafda bil kasrati da kasara. Amma akwai bayani. Yawa, sai na hudun, wa tujzamu, ane mata jazma bis sukuni da sukuni. Amma wa kharaja an zalika thalathatu ashiya'a. Malam ya ce wa kharaja an zalika salasatu ashiya, akwai wasu abubuwa guda uku wanda salasatu ashiya'a, akwai abubuwa guda uku da suka fita ga buran wannan ka'ida, wanda su ne za a faɗe su kuma a ji yadda ake yin su. Shine a ciki an zare jam'ul muannas as-salim, jam'i muannasi salimi, jam'in mace lafiyayye, shi wannan yunsabu bil kasrati, kaga shi aneman nasba ne da kasara, kamar da kace as-samawatu, ka gani khalaqallahu as-samawati, kaga as-samawati maf'ul bihi ne, amma kaga ai Ammar fatahan ne da kisra, to shine aka ce wannan ya fita jam'i muannasi salimi yunsabu bil kasrati, wannan kenan. Sai kuma ɗayan, wal ismul ladhi la yansarifu, sai kuma suna wanda baya karɓar sarfu. Wannan kuma ya fi fedewa a cikin Nahwul Wadih, shi za ga darasi ma guda akai mar. Suna wanda yake allazi la yansarifu, wanda baya karɓar sarfu. Akwai sunayen da ba su karɓar sarfu sun kai akalla kusan kashi 5 dukkan su. Ina ga suna da yawa, sun kai 5 wanda ba su karɓar sarfu. Kaga kamar sunan da ya zo a wazanin af'ala, kamar Ahmada, Ahmada, ka gani Ahmad wazanin af'al ne, af'ala ne, kaga baya karɓar sarfu, ka gani. Sai sunan da ya zo irin su Umara, yawa Umara, irin wannan su ma ba su karɓar mene sarfu. Sai kuma irin su wanda ya zo da aliful mamdud, ga sunan dai irin su, da kuma mu'tallai kamar irin su sugura, su kubura da sauransu dai. Wannan inda a cikin Nahwul Wadih ne, to da za a ga al'amsila, za a kawo kulasa, za a ji abubuwan daki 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 daki. Wannan kenan. Da haka dai a nan dai malam yana nuna mana cewa akwai abubuwan da suka fita ga buran wannan ka'ida. Jam'i mu'annasi salimi a neman nasba ne da kasara. Sai al-ismul ladzi la yansarifu, sunan da baya karɓar sarfu, akwai abin da ba zai karɓa, zai yi tawaye, shi wannan yukfadu bil fatahati, shi ma anemar kafda ne da fataha. Kuma ko nan din ma a cikin karatun ai akwai ɗaya inda ya ce wa kharaja an zalika salasatu ashiya'a. Kaga ashiya'an nan ai kaga in mun duba za mu ga mudafu ilaihi ne, amma me yasa bai kisra ba? Saboda ashiya'a hukuncinsa daban. Kaga misali da in kace wa kharaja an zalika salasatu ashiya'a, ka gani salasatu fa'ilun marfu'un bi dammati zahira wa huwa mudafun, sai kace ashiya'a mudafun ilaihi mabniyun ala al-fatahi fi mahallil jari li'annahu ismu la yansarif. Ashiya'a saboda me ya zo da aliful mamduda a tsakiya, in ba na shafa ko na mance ba. Ashiya'a kaga la yansarif, dole sai dai aymar fataha a mazaunin kisra saboda mudafu ilaihi ne. To irin su ban haddace su ba ne su din, da kuma irin su suna wanda yake irin su wanda aka hada su, menene al-ismul masjiyun ne suke cewar ko menene sunayen dai da aka hada su, kamar irin su Sibawaihi, Rahawaihi, su ma duka layin sarif ne yawa, duk wa'annan ba su karɓar irabi, munana masu daga ciki. To duk dai irin wa'annan, saboda haka su ba su karɓar sarfu, haka wasunsu sai dai a yi musu fataha a mazaunin kisra. To wannan kenan. Har ila yau ga ɗaya cikon, wal fi'lul mudari'u al mu'tallul akhir, sai fi'ili mudari'i mai illar ƙarshe. A fi'ili mudari'i mai illar ƙarshe shi ma wannan ya fita daga wannan ka'idar. Yujzamu bi hasbi akhirih, shi fi'ili mudari'i mai illar ƙarshe anemar jazma ne da sharewa ƙarshensa. Nahau kamar da kace a lam yagzi, ka gani daga gaza ne yagzu, gaza yagzu, fa'ala yaf'ulu ne, fa'ala yaf'ulu, gaza yagzu, ka gani lam yawa lam yagzi, ka gani wato Ammar menene a kaga yanzu shi Ammar sukuni ne da me da sharewa wani abu da wannan harafin illa din, gaza yagzu, lam yagzu ne nake cewa lam yagzi, lam yagzu, ka gani an share wawun din. To shi fili mudari'i mai illar ƙarshe da haka ana sharewa illar in an zo yi mar jazma, shine yujzamu, an mar jazma bi hasbi akhirih, da sharewa ƙarshen sa. To ya gama da wannan, ya gama da ɓangare ɗaya, kisimi na farko da ya ce an neman li'irabi da harka, sai kuma ya zo ya ɗauki ɗaya kashin wanda shi kuma li'irabinsa ba da harka ba ne, da harufa, su kuma za a ji su. Sai malam ya tura sai ci gaba da ce mana wallazi yu'rabu bil hurufi arba'atu anwa'in. To su ma waɗannan da ake musu li'irabi da harufa su ma nau'i huɗu ne, kamar yadda wancan yake nau'i huɗu, to shi ma wannan nau'i huɗu ne. Da fatan muna fuskanta. Yu'rabu bil hurufi arba'atu anwa'in, wannan waɗanda su ake musu li'irabi da harufa arba'atu anwa'in, nau'o'i huɗu ne su ma. Nau'o'i huɗu ne, ga su kuma za mu je su. Kaga na ɗaya akwai at-tasniyatu, abu biyu, abu biyu in ya zo suna ne amma abu biyu ne, tasniya ne, to shi ba za a yi mar li'irabi da harka ba, sai dai a yi mar li'irabi da harafi kamar da za mu ji. To ina ga kowanne ɗan dinga ɗaukar misalin sa ine mana dan a wuce gun kawai. Gashi dai an ce at-tasniya idan ta zo a kamar me kenan nahau, kamar da kace Az-zaidani, ka gani az-zaidani, kaga wannan zaidanin nan an masa li'irabi ne da me? Da wannan alif ɗin wanda ya zo kafin nuni, harafi na biyun ƙarshe. Misali kace ja'a zaidani, kaga ja'a fi'il madin mabniyun alal fatih, az-zaidani fa'ilun marfu'un bil alif li'annahu musanna. Shikenan kaga mal irabinka. Da haka shi tasniya ane masa li'irabi ne da wannan alif ɗin. Yawa, ka gani zaidani. Amma kuma idan za a yi mar, sannan kuma ana mar li'irabi in kisra ne ko ya, in kisra ne ko fata da ya ake masa. Misali ka ce ra'aitu az-zaidaini, marartu bi zaidaini. Ka gani ra'aitu zaidaini, zaidaini mafa'ulin bihi bil ya'i li'annahu menene mafa'ulin bihi bil ya'i li'annahu musanna. Marartu bi zaidaini, az-zaidaini ismun majrurun bil ya'i, ka gani li'annahu mene musanna. To ire-iren wannan. Da aka ga misalin na farko cewa a at-tasniyatu. Sai na biyu wa jam'ul muzakkar as-salim, sai jam'i muzakkari na namiji wanda yake kubutacce, shi ma ane mar li'irabi ne da harafi ba da harka ba. Kamar me kenan jam'i muzakkari salimi? Kamar da kace az-zaiduna, ka gani az-zaiduna. Misali kace a yawa az-zaiduna aqiluna, ko kuma ja az-zaiduna, ire-iren wannan. Yawa, ko kuma az-zaiduna zahabu, az-zaiduna zahabu, zaidu dukan nan sun tafi. To in zaka yi al-irabi ya zaka ce? Kaga zaka ce az-zaiduna mubtada'un, mubtada ne, az-zaiduna mubtada'un marfu'un bil wawi li'annahu jam'u muzakkar as-salim. Ka gani az-zaiduna kenan. Zahabu sai ka ce fi'ilu madin mabaniyun ala dammi litisalihi biwawil jama'a. To ina fa'ilin zahabu din? Ba fa ba wannan zaidu dukan su ne fa fa'ilin ba, a'a, zaidu dukan nan da ka faɗa mubtada ne. Tunda kace az-zaiduna mubtada'un marfu'un bil wawi li'annahu jam'u muzakkar as-salim. To da kace zahabu sun tafi, kar ka ce ai zaiduna ne suka tafi, shi nahu ba ruwansa da wannan. A'a, ai tunda kace zaiduna mubtada ne, to yanzu zahabu ɗin nan sai ka samu fa'ilin. Da kace zahabu fi'lu madin mabani, fi'lu madin mabaniyun, zahabu fi'lu madin, fi'lu madin marfu'un bil wawi, marfu'un bil wawi. Zahabu fi'lu madin marfu'un bil wawi litisalihi, marfu'un bid-dammati litisalihi bi wawil jama'a. To ina fa'ilin? Sai ka ce wa damiru muttasil wa huwa al-wawu, wannan waw din sai ka ce wa damiru muttasil mabniun ala sukuni fi mahallin raf'i fa'il. Haka zaka ce zahabu fi'lu madin mabniun ala dammati litisalihi bi wawil jama'a wa damiru muttasil wa huwa al-wawu mabniun ala sukuni fi mahallin raf'i fa'il. To har yanzu fa irabi bai kare ba. Domin me? Domin ai fi'ili baya zama kabar. Misali ko fi'ili ba zai zama kabar ba, tunda kar ku manta kun karanta An-Nahw al-Wadih na ɗaya cewa dole ne mubtada i zama suna, kuma dole ne kabar mubtada shi ma i zama suna. Yawa, al-mubtada'u wal khabaru ismani, dukkan su sunaye ne. Dole mubtada i zama suna, kamar yadda kabar mubtada zai zama suna. To ta ya az-zaiduna ismi ne, mubtada ne, suna ne, amma kuma ka ce zahabu, da kace zahabu ai fi'ili ne, sun tafi. To kuma gashi a nawal wabi a farko an ce maka a shi ma sai ya zama suna. To yanzu ina kabar mubtada kenan? Ba za ka nuna zahabu ka ce shine kabar mubtada ba, Ba za ka ce azzaiduna shine mubtada ba, zahabu sun tafi shine kabarin mubtada. A sai ka fede biri harujiya. Yanzu da ka gama li'irabin cewa zahabu fi'l madin mabniyun ala dammi litisalihi bi wawil jama'a wa damiru muttasil mabniyin ala sukuni fi mahallin raf'i fa'il. To sai ka dawo ka ce, sai ka zo ka ce wa jumlatul fi'iliyya, wa jumlatul fi'iliyya fi mahallin raf'i fa'il. Wannan jumlar ta zahabu din ita kanta ai jumla ce, zahabu sun tafi jumla ce mufida, ta ba da fa'ida. Zahabu sun tafi aka jumla ce mufida. To sai ka ce wa jumla, sai ka ce wa jumlatul fi'iliyya zahabu din kenan. Sai ka ce wa jumlatul fi'iliyya, wa jumlatul fi'iliyya fi mahallin raf'i ne kabar mubtada, haka zaka ce wa jumlatul fi'iliyya fi mahallin raf'i kabar mubtada. Shikenan jumla fi'iliya takan iya zuwa kabar mubtada, jumla ismiya takan iya zuwa kabar mubtada. Sannan akwai shubihi jumla da za mu zo su. Shi shubihi jumla ya kasu kashi uku. Kaga jari da majaruri akan ajiye shi a shubihi jumla, wanda ya kama da jumla amma ba jumlar ba ne kai tsaye, saboda ya zo da jari da majaruri. Haka nan zarful zaman akan riskar da shi da shubihi jumla, haka nan zarful makan akan riskar da shi da me shubihi jumla. Da haka duka sukan zo a hankali insha Allah duka za mu zo su. Wannan kenan. To mun ji na biyu kenan cewa wa jam'ul muzakkar as-salim. To sai na uku wal asma'ul khamsatu, sai sunayen nan biyar, duk da kusan wasu masakan ƙirga shida ne, kamar cikin alfiya an kauce ko shida. Wasu kan ce sunaye shida ba asma'ul khamsa, asma'ul sitta. To mu ɗauka biyar din. Wal asma'ul khamsatu, sai asma'ul khamsa. Su ma asma'ul khamsa ana musu li'irabi ne da harufa ba da harka ba. Su ne wadda kuka sani: abuka, akhuka, hamuka, wafuka, wazumalin duka. Kaga kace jaa abuka, babanka ya zo. Jaa abuka, abuka fa'ilun marfu'un bil wawi. Ka gani an rufu'a da me? Da waw, ba da harka ba. Abuk, jaa abuka, abuka fa'ilun marfu'un bil wawi li'annahu min al asma'il khamsa wa huwa mudafun wa damir muttasil wa huwa al kafu mabniyun ala al fatahi fi mahall al jarri mudafu ilayhi. Ka gani abuka, ka gani damiri ne muttasil shi wannan kadin, mabniun ala al fatahi fi mahall al jarri mudafun ilayhi. Shikenan kawai. Jaa abuka, ra'aitu abaka, ra'aitu abaka, abaka mafa'ulin bihi mansubun bil alif li'annahu min al asma'il khamsa wa huwa mudaf wa damir muttasil mabniyun ala al fatahi fi mahall al jarri mudafun ilayhi. Marartu bi abika, wal ba'u harfu jarri, abi ismun majrurun bi wa alamatu jarrihi al ya'u li'annahu min al asma'il khamsa ko wa huwa mudaf wa damir muttasil kafun din kenan mabniyun ala al-fatahi fi mahallil jarri mudafun ilayhi. Shikenan abuka, abaka, abika. Abuka amma li'irabi da waw in a mahallin rufu'a ne, abaka amma li'irabi da alif in a mahallin nasba ne, abika amma li'irabi da ya in a mahallin jarra ne. To kaga wannan kenan shine cewa a wal asma'ul khamsa. To sai na biyar, sai na huɗu kai, wal af'alul khamsatu. Mun faɗa asma'ul khamsa. To haka nan ma af'alul khamsatu, ayyukan nan guda biyar su ma ane musu irabi ne da harka. A ba da harka ba kai, ane musu irabi ne da harufa ba da harka ba. Af'alul khamsa kenan. Wahiya, ga sunan af'alul khamsa in ba mu san su ba, ga sunan akwai yaf'alani, taf'alani, yaf'aluna, taf'aluna, taf'alina. Ka gani yaf'alani, su biyun nan suna aikatawa. Taf'aluna ko taf'alani, su biyun ku taf'alani, ku biyun nan kuna aikata, ga kaga su. Na farko yaf'alani, kaga ga'ibai ne.
Suna aikatawa, sun zama ga'ibai kenan. Taf'alani, ga ka ga su, ku biyun nan kuna aikatawa. Yaf'aluna, su da yawa suna aikatawa, kaga sun zama ga'ibai. Taf'aluna, ku ɗin nan da yawa kuna aikatawa. Taf'ilina, kina aikatawa. Ka gani? Kina aikata, ga ka gata. To kaga su ma wa'annan ane musu li'irabi ne da me? Da harufa. Kamar da su ma za mu bi su ɗaya bayan ɗaya a hankali mu ɗan ji misalin su. Shine yake faɗa a af'alul kamsa ɗin nan, gashi nan mun jero su. Wannan kenan. Wannan kenan. To, mu tafi dai karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, yan uwana ɗalibai, sai mu ɗora karatun namu. Sai mu buɗe kitabu menene ashariya ko? A nawa shafi na 7 insha Allah. Za mu tashi farkon harafi, harfu ta'i shine za mu tashi insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malai ci gaba da cewa ta'atika nufusun ba'i'atun naqiyatun taribta walam tahsul ladayka bugayyatun tumannika nafsun liddawa'i aqiyatun tawanaita hatta laysa fika baqiyatun wa ha anta lam tasbut wa lam tatathabbati. Allahu akbar. Ta'atika nufusun da'i'atun naqiyatun taribta wa lam tahsul ladayka bugayyatun tumannika nafsun liddawa'i aqiyatun tawanaita hatta laysa fika baqiyatun fa anta lam tathbut wa lam tatathabbati. Ta'iqta bi aqwatin haramin aliktaha tukhadiru nafsan an hudaha zalaqtaha tura'i nufusan bil kalami salaqtaha tayaqqaz falid dunya allati qad aliktaha aqaribu bainin baina jambayka dabbati. Ta'iqta bi aqwatin haramin aliktaha tukhadiru nafsan an hudaha zalaqtaha tura'i nufusan bil kalami salaqtaha tayaqqaz falid dunya allati qad aliktaha aqaribu bainin baina jambayka dabbati. Kaji jinasi fa, jinasi kenan. Ka gani dangon farko ta iqta bi aqwatin haramin alikta, kaga nan alika, can zalaka, nan salaka, can alika, aliktaha, zalaqtaha, salaqtaha, aliktaha. Ko ne kuma fassararsa daban. Wane mutum? Tahumu shine jinasi suke ce mar. Shi jinasi ya kasu kashi biyu, akwai jinasi ma'anawi, akwai kuma jinasi wanda yake lafzi. Jinasi ma'anawi shine kaga wato kalmomi su zo sai su yi iri ɗaya, sai su yi iri a faɗa wato a baki, amma a rubutu kuma daban-daban. Jinasi kuma wanda yake a lafzi, a rubutun iri ɗaya, faɗar komai da komai iri ɗaya. To jinasi kenan wanda yake lafzi, duka shi ma akan tarar da wannan. Wannan kenan. Tahumu ala fi'ilin yuzilluka saf'uhu tawahu idza ma halla malaka daf'uhu talihta bi'ibi izzan bima laka raf'uhu talihta bi'ibi izzan bima laka raf'uhu turathuka maqsurun ala nafsi naf'uhu wa ma fihi lis-su'ali mithqalu habbati. Tahumu ala fi'ilin yuzilluka saf'uhu tawahu idza ma halla malaka daf'uhu talihta bi'ibi izzan bima laka raf'uhu turathuka maqsurun ala nafsi naf'uhu wa ma fihi lis-su'ali mithqalu habbati. Tarumu khalan aw ba wa fihi ikhakhatun.
Tura laka fihi kulla waqtin izakhatun tazunnu dawaman laysa fihi izahatun. Tunada wama lin-nafsi fika isakhatun walau sarraha ash-shaytanu azgat wa labbati. Tarumu khalan aw ba wa fihi ikhakhatun tura laka fihi kulla waqtin izakhatun tazunnu dawaman laysa fihi izahatun. Tunada wama lin-nafsi fika isakhatun walau sarraha ash-shaytanu azgat wa labbati. Kaga jinasi kenan, ikhakhatun, izakhatun, izahatun, isakhatun. Ka gani, ikhakhatun daban, izakhatun daban, izahatun izala kenan. Wane mutum izala, din da zaka ji izala to ba kyau, mummunan abu ne. Kaga izaha, ka gani, ciruwa ka cire fit, an cire ka, ka ciri kawai ka nausa. Allah sauƙi. To wannan kenan. To harafin ta'i, mala ya ce ta'atika nufusun da'iatun naqiyatun. Kai ga kanan, ga kanan kai, ta'atika nufusun, nufusun wasu zukata, ta'atika ta tsere maka, ta tafi malam. Sarat musharraqatan wa tilka mughariba ake ce kuma wa shattana ma bainal mushriqi wal mugharibi. Ta'atika nufusun, ta'ata, in kace ta'ata ya ta'atu daga fa'ala ne ya fa'alu. Ta'ata ya tsere shine ta'ata ka tsere. Ta'ata ta'ata ya tsere, ta'atta shine ka tsere. Ta'ata ya ta'atu, ta'ata ya ta'atu, fa'ala ya fa'alu, ta'ata ya tsere. Ta'atika nufusun, kai ga kanan wasu zukata na waliyan Allah ta tsere maka, ana ta aikin da'a an barka a baya, shine ta'atka nufusun. Wannan nufusun din da'iatun, masu da'ar Allah, masu bin Allah, naqiyatun tsarkaka, sun wuce ka, an barka can a baya. Kuma kana sha'awar su fa, ka har kana ɗebo kayan su, kana ɗebo kayan su, kana kai ma shehi ne, ka sa alkyabba, ka yi rawani, ƙatar rawani, ka ɗebo kayan su, kuma ka zo kana aiki ba irin nasu ba. Ai da bambanci, wanda ma ka ajiye musu nasu kawai, ka ajiye musu kayan su, ka sa irin naka. Saboda me? Saboda su nufusun ne da'iatun naqiyatun, ka gani. To shine ta'atka nufusun, wasu zuka, nufusun zukata, wasu zukata da'iatun, masu bibiyar Allah, masu bin Allah, masu bin sa sau da ƙafa, naqiyatun tsarkaka, ta'atka ta riga ta wuce ka, ta tsere ma. To me kai kuma? Sai malam ce taribta, kai da ka tashi sai kai tsiya, sai ka samu tasgara, ka taɓe, shine taribta, sai kai tsiya. Walam tasul ladayka bugayyatun, ga fa'ilin nan bugayyatun, sai ka ce bugayyatun, dan abun ma da kake nema na duniya na banza na shirman dan kankanin ma, walam tasul ladayka bai ma tabbata gare ka ba, ko saduwa da shi ba kai ba. Dan abincin da kake nema ka dan sa a baka, yar tuburarka ta dan motsa, ka dan yi dan tumbi ko dan yaya ne, to shi ma bai samu ba. Ka gani, ka bi babu wa Allah ka sauke. Taribta sai kai tsiya ka taɓe. Walam tasul ladayka bugayyatun, dan abin da kake nema ba a duniyar ma, dan kunun tsamin da kake nema da dan kunun kanwan dan gashi nan, walam tasul ladayka bai tabbata gare ka ba. Wannan kenan. Tumanni ka nafsul liddawa'i aqiyatun. Mal ya ce yanzu kai tumanni ka nafsun, nafsun wata rai ce, aqiyatun mai ƙi, aƙi, ashe da muke cewa yaƙi, ashe ƙi ɗin nan fa larabci ne fa, yaƙi zuwa. To da kace yaƙi zuwa ɗin, wannan ƙi ɗin asalinta larabci ce. Yaƙi in aka bibiya ya ɗin ma larabci ne, ai nan ne da'i ne. Yaƙi zuwa ɗin man an bibiya larabci ne, duk yaran mu larabci ne aka sai. Tumanni ka nafsul liddawa'i aqiyatun, sai ka ce nafsun wata rai, aqiyatun mai ƙi, liddawa'i ga karɓar magani. Yanzu wata rai wacce take ƙin ta karɓi magani, tumanni ka ita ce take guratar da kai, take sa maka buri, yasa ka ƙi ka ba Allah. Yana nufin zuciyarka kenan da ta ƙi ta karɓi gyara, ta ƙi ta karɓi shari'a, ta ƙi ta yi suluki da wusuli Ka bi Allah, ka karɓi lazimi na waliyan Allah, bayin Allah, ka hau hanya. Duk kaƙi. To duk abin da ke zuciya ma yake jawo ma wannan zuciyar taka wacce take ƙin karɓar magani, ita take tumanni ka, take burantar da kai kake saɓawa Allah. Shine cewa tumanni ka nafsu yanzu, ko kuma kace nafsun wata rai aqiyatun mai ƙi liddawa'i ga karɓar magani, tumanni ka ita take sama buri. Eh, ita ce take sama buri ka je kana saban Allah. Tawanaita, to da ka ƙi karɓar tsarin Ubangiji ka zama nagari, to sai ya zama mala ya ce tawanaita hatta laysa fika baqiyatun. Tawanaita sai kai rauni, shine tawanaita, sai kai rauni, ka yanke gabarin da'ar Allah inda kana yi din, sai ya zama yanzu ka yanke ka daina yi, in ma fa kana yi kenan. Tawanaita ka yi rauni hatta laysa fika baqiyatun, har ma baqiyatun wani wanjin rayuwa bai kasance ba gare ka, wataƙila tsufa ya zo ma shekara 70, 80, 90, me za ka iya yi in ba ka saba da ibada ba? To wannan ran da take ƙin karɓar magani take sa ma buri ka yi saɓo, ka je can, ka je can, baka tsaya ka bi Allah ba. To yanzu fa shekaru sun cin maka fa, tawanaita dan gashi nan kayi rauni, hatta laysa fika baqiyatu, har wato kaga can bugayyatu, nan kuma baqiyatu, can kuma naqiyatu, nan aqimatu. Ka duba fa ka gani fa, ka duba hikima dango hudun nan, kaga ka ɗauki naqiyatun na ta'atka nufusun da'iatun naqiyatun, kana sauka sauka kadan, tumanni ka nafsul liddawa'i aqiyatun, ka gani jinasi fa kenan. Can kuma bugayyatun, nan baqiyatun. To ayi haƙuri dai, haka karatun namu yake fa. Sai ke cewa tawanai ta gashi nan yanzu kayi rauni, hatta laysa fika baqiyatun, har baka da wani wanjin ƙarfi, babu ragowar ƙarfi a tare da kai. Shekara 70, 80, 90, 100, me zaka yi? Sai da ka tsufa zaka yi ibada? In ka tashi ka fara yi tun kana yaro. Eh, tawanai ta laysa fika baqiyatun fa anta lam tasbut, kai ga kanan faɗa kika ji ga kanan kai lam tathbut, baka tabbata ba ma tukunna akan da'ar Allah. Sannan walam tatathabbati, baka nemi kuma ka tabbatan ba, ka tafi a shirme. Da ya kamata ka tsaya ka nutsu ka san me kake. Shine fa anta, kai ga kanan kai ɗin nan lam tasbut, baka tabbata ba akan da'ar Allah, walam tatathabbati, baka kuma nemi ka tabbata akan da'ar ba. Wannan kenan. Ta bi aqwatin haramin aliqtaha tukhadiru nafsan an hawaha zalaqtaha an hudaha zalaqtaha tura'i nufusan bil kalami salaqtaha tayakkaz fal dunya allati qad aliqtaha aqaribu baina jambayka dabbati. Mala ya ce ta'iqita, kaji wata luga, ta'iqita bi aqwatin haramin aliqtaha, ta'iqita ko ka ci ko ta'iqita yawa daga wato daga fa'ala ne ya fi'ilu, ko fa'ila ne kai, fa'ila ya fa'alu ne, ta'iqa ya ko kuma fa'ala fa'ila ya fi'ilu, ta'iqa ya ti'iqu, ko a fa'ala ya fi'ilu, fa'ila ya fa'alu kai, ta'iqa ta'iqa ya ta'aqu, haka yake. Yawa sai ka ce ta'iqita, kai ga kanan in ji malai ce ka cika cikinka, ka cika cikinka fal da me? Bi aqwatin haramin, da abinci na haram. Ka cika cikinka da abinci na haram. Eh, ta'iqa ya cika cikinsa ya ƙoshi. Eh, ta'iqita ka cika cikinka dam, shine ta'iqita, ga kanan kai ka cika cikinka bi aqwatin da abinci haramin na haram. Aliqtaha da ka haɗe ta ka cinye ta. Eh, ka cika cikinka da abinci na haram, aliqtaha da ka haɗiye ta ka cinye ta. To khadiru nafsan an hudaha zalaqta, har ulaya kai yanzu gashi nan kana ta haɗari mare, ko to khadiru nafsan, har kana bijirar da ranka, tunda ka cika cikinka da abincin haram, ta ina zaka iya yin ibada? Ai ibada ba za ta samu ba.
Da haka ne ma tukhadiru nafsan, kake ta hadari maranka, ka bijirar da ita an hudaha ga buran karɓar shiryarta. Ka bijirar da zuciyarka an hudaha ga buran shiryarta, zalaqtaha, wato a da ka hana ta taba Allah. Kuma dama a hadisi annabi ya faɗa cewa wannan mai waye ne guzurin abincin sa haram, abin shan sa haram, guzurin sa haram, ta kaka to za a amsa mar addu'a? Gashi ya mika hannu sama iya ta addu'a, kaga ba za a amsa mar ba, saboda me? Ya ci a haram, ya cika cikin sa haram, yayi guzuri da haram. To shine ma'anar tukhadiru nafsan, ka bijirar da ranka, ko kuma kana bijirar da ranka an hudaha gabarin shiryarta, zalaqtaha, da ka wato ainihin hana ta aikin da'a. Malai ce tura'i nufusan bil kalami salaqtaha. Tura'i nufusan, kai ga kanan ko tana ga kanan, tura'i nufusan, kana ta kiyayewa wata rai ko kuma wasu zukata. Tura'i nufusan, kana ta kiyayewa wasu zukata, wasu rayuka, bil kalami salaqtaha, salaqtaha, da ka cuci ranka, bil kalami, da magana. Ka je tebur ɗin mai shayi ko ka je gun mai tsire, kana ta surutun banza, faɗi banza faɗi wofi, a shiga nan a fita nan, duk kana ta cutar da kai ne fa, kana ta cutar da kanka ne. Shine tura'i nufusan ko bil kalami salaqtaha. Tura'i, kana ta kiyayewa, nufusan, wata rai, ka sa abin nan ido akan ta, bil kalami, da magana, sai hira kake ta yi, kana ta maganganu, salaqtaha, inda ka wato ainihin ka cutar da takaran a aikin banza. Da ka zauna a gida ne, ka yi zikiri, ka yi istighfari, ko ka yi karatu, ko ka yi wani abu da zai amfane ka, ya fi maka. Shine yake nufi. Kaga wannan cutar kai ne. Sai malam zai iya ci gaba da wa'azi, ce to abin da nake son ka da shi, ta ya ka faɗaka, ka tashi, ka san me yake ma ciwo, ta ya ka farka. Falid duniyar lati qad alqita, haƙiƙa haƙiƙa ka sani wannan duniyar allati qad alqita, wanda haƙiƙa kara ta yi da ita, kake neman ta kamar ruwa a jallo, a ƙaribu bainin, ai in gaya maka kunamu ne wanda suke bainin, kunamu ne na rarraba ko kuma kunamu ne na nisa, dabbati, wacce take dunduke take tafiya, baina jambaika, a tsakanin haƙurƙuranka. Duniya nan da kake ta kwaɗayin sai ka tara sai ka tara, to ai kunami kake ta tara da macizai da wasu abubuwa. Da haka sai ka faɗaka ka san me kake, domin wannan duniya wacce kad alita karate da ita, to ba komai bace illa a ƙaribu, kunamu ne. Jam'i ne na kunama, kunamu ne bainin na rarraba ko na nisa, baina jambaika dabbati, dabbati da take tafiya, baina jambaika, a tsakanin haƙurƙuranka. Wannan kenan. Tahumu ala fi'ilin yuzilluka saf'uhu, tawahu idza ma halla ma laka daf'uhu, talita bi'ibi zambi ma laka raf'uhu, turathuka maqsurun ala nafsi nab'uhu, wa ma fihi lis-su'ali mithqalu habbati. Mala ya ce kai ga kanan tahumu, kana ta yawo, sai yawo kake ta yi, kana ta tafiya, Kana ta yawo ala fi'ilin, a bisa wani aiki wanda wannan aikin yuzillika saf'uhu, dukan wannan aikin ko marinsa, yuzilluka, yana walakanta kai, kaskasta ka, amma kuma ka dawwama akai, kana ta yi, kana ta yawo a bisa wannan aikin, ka dage mar shine ko saban Allah, kana ta saban Allah, ka dage wa saban Allah kana ta yi. To da haka wannan saban da kake idan ya tashi dukan ka ba fa zai yi kyau ba. Shine tahumu, kana ta yawo, ala fi'ilin, a bisa wani aiki da sab'uhu, dukansa ko marinsa, yuzilluka, ke wulaƙanta ka. Domin aikin haram in yi oba kana ta yi, ba tuba, ba istighfari, ba tausasa rai da jajircewa da dankwafe ta gaburan wannan saban, to sai kaga duk girman ka, duk matsayin ka, duk karatun ka, duk ilimin ka, duk tsoron Allah ka, in dai ka dawoma akan saban Allah, to sai ka zo ka wulaƙanta kuma ka kaskasta, ka zama wani iri. Shine tahumu ala fi'ilin yuzilluka sab'uhu, tawahu idza ma halla malaka dab'uhu. Mala ya ce tawahu, hallakar wannan, yawa tawahu, hallakarsa, wannan aiki da ka dage kake, idan ya zo zai hallakar da ika da kai. Idza ma halla, in fa isauka ya jida, Malaka daf'uhu, baka isa ka ingije shi ba, ba za ka iya ture shi ba. Daf'uhu, ingije shi gare ka, malaka ba zai yiwu ba gare ka. Wannan zunubi da ka dawwama kana yi, idan fa hallakar sai zo zai hallakar da kai ya wulaƙanta ka, ko ba za ka iya ingije shi ba. Shine tawahu, hallakarsa, idan ma halla, idan ya jida, malaka daf'uhu, ba za ka iya da shi ba, ba za ka tunkuɗe shi ba. Don haka sai ka faɗa ka kenan. Mala ya ce talihita bi ib'i zambi malaka raf'uhu. Anan mala ya ce talihita, kai ga kanan ka tafi da ƙyar da ƙyar, shine talihita. A gani taliha ya tafi da ƙyar da ƙyar, saboda nauyi. Talihita, ka tafi da ƙyar da ƙyar, bi ibi zambi, da nauyin zunubi, ka naɗi dakon zunubi malam, sai wahalar tafiya. Ka tafi da ƙyar da ƙyar bi zambi, bi ibi zambi, dan nauyin zunubi, malaka raf'uhu, ko baka isa ka ajiye ba, dole ka ɗauka. Irin duk abin da ka shuka ka aikata, to dole kai dakonsa kuwa buhu buhu, haka kuma zaka ɗora akan ka ka tafi. To shine talita, ka tafi da ƙyar da ƙyar, bi zambi, da nauyin zunubi, malaka raf'uhu, wanda ajiye shi ba zai yiwu gare ka ba, dole ka ɗauka yanka. Turafuka, dukiyarka, shine kuɗi kenan ko wani abu makamancin wannan. To kai ga kanan dai turafuka, dukiyarka, maqsurun, abin takaitawa ne, ko kuma turafuka maqsurun ala nafsi naf'uhu. Sai ka ce turafuka, kai ga kanan dukiyarka ta zama naf'uhu, amfanin dukiyar naka kawai maqsurun ya takaita ne kawai kai ala nafsi, bisa ranka, kai kaɗai dai ci kai kaɗai. Haka za a yi. Turafuka naf'uhu maqsurun ala nafsi. Turafuka, dukiyarka, yanzu wannan dukiyar taka, yanzu banda abinka ya zama naf'uhu, amfanin wannan dukiyar taka, maqsurin, ya zama kawai ya takaita ne alan nafsi, bisa zuciya taka kawai, kai dai sai dai ka ci ka sha ka yi sutura, daga kai sai 'ya'yanka kawai, tatsuniyar gizo, daga ba gidanka ba sai gidan 'ya'yanka, ba za ka yi taimako ba, ba za ka yi alkhairi ba, ba ka cire zakka ba, an yi haka. To ma'anar baitin kenan. Wato karatun yana da wahala fa, shi yasa ku yi haƙuri, kuka ga ina muku shi in yi in dawo in maimaita muku, saboda karatun tsaurin ya ɓaci. Dan yanzu kaga wannan dangon fa, in fa ba fitar da shi ba fa, yana da wuya. Turafuka maqsurun ala nafsi naf'uhu, sai kaga ka ɗauko turafuka ka fasara maqsurun ala, sai kaga naf'uhu din, to ta ina zaka jona shi? Irin wannan haka karatun yake na zaure, wuyar ta isa, musamman kuma ita ashariya tunan tana da wahala. To wannan kenan, turafuka, dukiyarka sai ta zama naf'uhu, amfanin dukiyar kawai makasurin ya takaita ne alal nafsi, bisa rai. Wa ma fihi lisu'ali mithqalu habbatin, sai ka ce wa ma fihi mithqalu habbatin lisu'ali, ya zama kai yanzu a cikin dukiyar nan naka, wa ma mithqalu habbatin, babu ko da ƙwayar zarrafi cikin wannan dukiya naka, lisu'ali, ga mabaranta masu neman taimako, kai ba za ka taimaka mutane ba, kai kaɗai za ka ci kawai. Wa ma fihi mithqalu habbatin, ko wa ma mithqalu habbatin fihi lisu'ali, babu wani ko da ƙwayar zarra fihi cikin dukiyarka da zaka bayar lisu'ali, ga mai roƙo, sai dai ka ci kai kaɗai. Wannan musiba kenan, Allah ka tsare. Tarumu khalan aw ba wa fihi ikhakhatun tura laka fihi kulla waqtin izakhatun tazunnu dawaman laysa fihi izahatun tunada wa ma lin-nafsi fika isakhatun walau sarraha ash-shaytanu azgad wa labbati. Alhamdulillah. Mala ya ce kai ga kanan tarumu halan, kana ta neman makiyaya, sai yawo kake kana ta neman makiyaya. Nan wato a balaga ne, zunzurutun balaga ne. Kaga can da ya ce tahumu, wancan ya fito fili, wannan kuma tarumu kalan, kana ta neman makiyaya. To ba yana nufin wajen kiwon dabbobi ba, a'a, kana ta faɗi tashi, abin da zaka ci, abin da zaka sha, kullun kai ne kasuwa, kai ne ofis, ka fita aiki, kai ne gona, haka dai tarumu kalan, kana ta neman makiyaya auba mai yawa. Wasu kuma suka ce na masifa. Eh to ai na masifar an kamanta mai yawan ne da tsabar yawa ma aka ce dan bala'i, kakan ce dan bala'i ko na masifa, dan bala'i. To ai ba dan bala'in ba ne, burge kai kace mar dan bala'i. Tarumu khalan, Kana ta neman makiyaya auba mai yawa, kai dai ka tara kuɗi, ka tara abubuwa, ka sai gidaje, ka sai motoci, kai abubuwa dai. To wa fihi ikhakatu, kuma ba komai ba ne a ciki, wato a cikin sa kuma kankantar abin yake. Tare da kana ta neman, in an ce ikhaka shine dan kankanin abu ko abin da yake makaskasci shine ikhakatu, abin da bai da wani daraja, bai da wani abin nan, suna ce masa ikhaka, ya gani. To da haka tarumu khalan, kana ta neman makiyaya auba mai yawa mai yawa, wa fihi ikhakatun, alhalin kankanta ne a cikin wannan abin da kake ta tarawa mai yawa din, da ka san haka. Wannan kenan. Malai ya ce tura laka fihi kullu waqtin izakhatu, ana ta gane maka izakhatu ko wato ainihin wahala, dufana, ana ta gane ma izakhatu, wato wahala laka gare ka, fihi cikin wannan abin da kake tarawa kullu waqtin, kowanne lokaci. Tura laka fihi kullu waqtin izakhatu, ko ana ta gane maka izakatun wahala, kana ta wahalar da kanka, tunda baka zama mai kana'a ba fi a cikin wannan abu da kake nema, kullu lokacin, kowane lokaci kana ta yi. Tazunnu dawaman, shin wai kana zaton zaka dawwama ne a wannan gidan na duniya? Zato kake yi zaka dawwama? Kana zaton dawwama ne? Laysa fihi izahatun, tafiya bai kasance ba a cikin duniya, ba wai ba tafiya kawai kana ga zama zaka yi ta yi, to ai baka isa ba, sai ka tafi, sai an samu izaha a gani, izaha kenan. To izaha din ba shine intikali ba, shine izalar kenan ai, tafiya, mutuwa kaji ba, gushewa, izala kenan, izaha kenan. Tazunnu dawaman, kana zaton dawwama ne, lai zaka dawwama a duniya ne, laysa fi izahatun, ba gushewa, ba intikali, kaga ba zai yiwu ba, dole ne kowa zai mutu, kamar yadda Imrul Qais yake faɗa, cewa Imrul Qais a cikin shu'ara ko yana cewa ai menene, na manta baitin, a yanda ya tabbatar da mahaifinsa da waye mahaifinsa sun tafi da kakansa duka sun tafi, to shi ma ya tabbatar haka mutuwa za ta sa kambore aka yafanta da abin nan, za ta ita ma za ta caccake shi ma dai ba zama zai ba. To da aka mutuwa tana nan ko ina ko da yaushe. Kuma shine malai yake mana nasiha, tazunnu dawaman, kana zaton dawwama ne, laysa fi izatu, babu intiqali, ba ciruwa. Tunada kai ga kanan kullun sai kiranka ake anema wa'azi, ana kiranka, sai dai wa malin nafsi fihi isakhatu, sai ka ce tunada wa ma isakhatun lin nafsi fika, ko kuma tunada wa ma isakhatun fika lin nafsi, duk zai karɓa. Tunada kai ga kanan ana ta kiranka, sai dai wa ma isakhatun, babu karkada kunne, fika a gare ka ko a cikinka, wato lin nafsi ga ranka, kai baka ji, an gaya ma, an gaya ma, ka kau da kai, an ma wa'azin, an ma wa'azin, ka kau da kanka, ba haka ake ba. Tunda an kira ka sai ka amsa, ka dage, ka daure, ka daure, ka dage, ka amsa, ka rage wasu abubuwa, ka yi kanka faɗa. Shine tunada ana ta kiranka a nema wa'azi kullum, a masallaci ne, a gida ne, a cikin mota ne, a wayarka ne, a shagonka ne, a ofis ɗinka ne, ana ta kiranka a nema wa'azi. Tunada kenan, ana ta kiranka. Sai dai wa ma isakatu, babu karkada kunne fi ka gare ka linnafsu garanka. Amma fa walau sarraka shaydanu, inda iblis shaydan zai kururuwa ya buga kugen shaydanci, azgat kaga ka karkada kunne malam, walabbata sai ka amsa ka ce gani, saboda yanzu ba shaydan ne ya kira ka ba, shaydan na kiran ka sai kaga ka taho. To kaga wannan musiba kenan. Shine walau sarraka shaydanu, inda shaydan zai ihu ya kira ka ya kururuwa, azgat sai ka karkada, azgat sai kunnen ka ta karkade, walabbata ka amsa mar, da yake wancan iblis ne. To alhamdulillah, Allah ya ba mu kuma mu samu ko sati insha Allah, ko wani lokacin dai a samu a saki dora karatun masha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allah shi ba mu ganewa da fahimta.
أيها الناس، اتقوا باطل الأمل، فرب مستقبل يوما ليس بمستدبره، ومغبوط في أول ليلة بواكيه في آخره. تزودوا من الدنيا التقوى، فإنها خير ما تزودتموه منها. اتقوا معاصي الله في الخلوات، فإن الشاهد هو الحاكم.